Shirin Taurari batun sahabatu mazan jiya yake yi domin mu gane girmansu gaba ɗaya da tarin hidimar da sun wa addinu da juriya. A gaishe da sahabu masu halayyar gaskiya. Sahabbai matsayinsu ya fi ƙarfin aitantama, sanin tarihinsu wajibi ne gun al'umma. Maza har mata ku sake gyaggyara abin zama, Manara TV halinta ne fayyace gaskiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na tarihin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba, wanda idan ‘yan uwa ba a mance ba muna kan tarihin babban sahabi At-Tufailu ibnu Amr Ad-Dausi, Allah ya ƙara masa yadda. A baya mun ji cewa At-Tufailu dan Amr, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a, yake cewa ya Allah ka sanya masa wata aya, wata alama wadda za ta zama taimako gare shi dangane da abin da ya ƙudura na niyyar musuluntar da mutanensa. To daga bisani mun ji cewa a lokacin jahiliya At-Tufailu ɗan Amr mutum ne wanda Allah ya ba shi arziki, wanda Allah ya hore mai mutunci da karamci, yana cikin ɗaiɗaikun manyan shugabannin Larabawa. Bal At-Tufailu ɗan Amr shugaba ne a ƙabilar Daus, wato ƙabilar Dausawa, ƙabilar su Abi Huraira da sauran ainihin bayan Allah. Mun ji cewa At-Tufailu ɗan Amr ya zo garin Makka da nufin yin ibada a ɗakin Ka'aba irin ibadar jahiliya. A lokacin da ya samu kansa a tsaka mai wuya, manzo sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa ga Ubangijinsa akan ilimi da basira. A lokacin da Ƙuraishawa suke kira zuwa ga ƙiyayya da manzon Allah da kuma yin faɗa da shi da ƙoƙarin birne da'awarsa tun kafin ta fita a garin Makka, wanda mutanen Ƙuraishawa mun ji cewa sun zuga a Tufailu ɗan Amr har sai da ya kai baya buƙatar ya saurari manzon Allah. Daga baya Allah cikin ikonsa ya ƙaddara wani abu daga cikin saƙon manzo sallallahu alaihi wasallama ya kai ga kunnen At-Tufailu, ya ji magana mai daɗi. Daga nan ne ƙala Tufailu ɗan Amr yake cewa thumma makastu hatta sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila baitihi. Haka na zauna na jira har sai da ya gama sallarsa kyakkyawa. Manzan Allah ya gama sallarsa hankali kwance, ya kama hanya ya tafi gidansa. Fatabi'tuhu, ya ce sai na bi manzan Allah hatta idza dakala darahu dakhaltu alaihi. Ya ce na jira manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiga gidansa, ni ma na shiga. Faƙultu, sai na ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, inna qaumaka qad qalu li anka kaza wa kaza. Lallai mutanenka Qurayshawa ‘yan uwanka sun gaya mun kaza da kaza da kaza a kanka, bi ma'ana sun fenti ka, sun ɓata ka, sun ma sharri iri-iri, kana raba ɗa da mahaifi, kana raba mata da miji, kana raba ɗan uwa da ɗan uwa, sun ƙulla maka sharri a wurina. Fa wallahi ma barihu bi, yace ba su gushe ba, yukhawifunani min amrika, suna tsoratar da ni kar in zo kusa da kai, kada in saurare ka, hatta sadattu udhunayya bi qutunin.
Har sai da na sanya wa kunnuwa na wato auduga, na sanya auduga, na cusa yadi, na cusa tsumma, kada in ji abin da kake faɗi. Wani abin idan aka ce ma babba ne ya yi, to za ka yi mamaki. Mutum yana da hankalinsa, amma wai ya ɗebi auduga ya toshe kunnensa wai don kada ya ji maganar wani, yana mai hankali. Ka san wani abu sai dai jahiliya. Da haka ya ce na sanya auduga a cikin kunne na li'alla asma'a qaulaka. Ya ce na yi haka ne ba don komi ba sai don kada in saurare ka. Thumma aballahu illa an yusmi'ani shay'an minhu. Ya ce kai daga ƙarshe dai Allah ya ƙi sai da ya jefa min wani abu daga cikin abin da kake faɗi. Fawajadtuhu hasanan. Abin da kake faɗi ya Muhammad, na ji shi yana da kyawu. Fa'arid alayya amraka. Yanzu gani na zo gabanka, na zo gidanka, na zo wurinka. Bijiro min da abin da kake tallatawa na musulunci. Idan ya yi min in karɓa, idan bai min ba in barka da kayanka. Fa'arada alayya amrahu, ya ce sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bujiro min da musuluncin nan nasa. Wa qara ali suratul ikhlasi wal falaq. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya karanta min suratul ikhlas, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, da suratul falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe, wanda waɗannan surori suna ɗauke da saƙonni na tauhidi da kaɗaita Allah da girmama Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah, da tuɓe zuciya da dogaro daga wani Allah, da kuma ƙwato zukata daga bin wani Allah zuwa ga dawowa ga Allah ta'ala shi kaɗai baya da abokin tarayya. To kasancewarsa balarabe, abin da aka faɗi ba ya ɓoyuwa gare shi. Nan take manzo sallallahu alaihi wasallama ya bijiro masa da waɗannan surori, ya karanta masa, ya saurara, ya ji daga manzon Allah. Ya ce fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana min qawlihi. A lokacin yana cewa maganar annabi ne. Ya ce na ji magana irin wadda wallahi, ya ce ban taɓa jin irin ta ba a duniya, ban san wata magana ba da ta yi kyan qul huwallahu. Ya ce ban san wata magana ba da ta yi kyan qul a'udhu bi rabbil falaq, domin a lokacin waɗannan surori guda biyu ɗin dai su kaɗai ya sani, kuma su ne waɗanda suka isa zuwa ga kunnensa. Ya ce to ban ji abin da ya fi su ba, wala ra'aitu amran a'adala min amrihi. Ya ce kai ban taɓa jin wani al'amari ba mafi daidai, mafi adalci irin al'amarin manzon Allah. A ce qul huwallahu ahad, ka ce shi ne Allah makaɗaici, ai kaga an huta da gumaka ɗaruruwa. Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙatu, wanda Allah nan lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wanda ya kasance tamka daidai da Allah, babu. Ya ce wallahi ban taɓa jin magana da tafi adalci ba irin wannan sura ta suratul ikhlas da manzan Allah ya karanta mun. Ya ce ban ji wani abu ba da ya yi daidai da adalci irin suratul falak da manzan Allah ya karanta mun. Ya ce inda zalika, daga nan ne basattu yadi wa shahidtu an la ilaha illallah wa shahidtu anna muhammadan rasulullah. Ya ce a lokacin ne na miƙa wa manzan Allah hannuna, na shaida lallai babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, babu manzo sai annabi, bi ma'ana annabi Muhammad jakada ne na Allah, ba abin bauta sai dai Allah, annabi Muhammad kuma manzo ne na Allah. Wa dakhaltu fil Islami, anan ne na shiga musulunci. Me wannan yake gwada mana a wannan gaba? Cewa shi addinin musulunci baya buƙatar ƙumbiya ƙumbiya, baya buƙatar mai da'awa ya yi ƙarya, baya buƙatar mai da'awa ya kama kame kame ya ɗauko abin da ba a littafi yake ba ko ba shi da inganci don ya gamsar da wani. Musulunci gaskiyarsa da daidansa da kasancewarsa abin da yake da inganci ko mafi inganci ya isa ya gamsar da mutum. Don haka idan mutum za ka gaya mar musulunci, gaya mar gaskiya, gaya mai iya abin da ka san shi ne na Allah, gaya mar iya abin da ka san shi ne na manzon Allah. Idan Allah ya sa yana da rabo ya musulunta a hannunka, idan ba ya da rabo to dama Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta.
To kaga manzo sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye mai komi ba, ya karanta mar haƙiƙanin musulunci da kuma abin da musulunci yake a kai. Allah ya shiryar da bawansa a Tufailu ɗan Amr Addausi ya karɓi musulunci a hannun manzon Allah. Qala Tufailu, Tufailu ya ci gaba da bamu labari, ya ce thumma qumtu fi makkata, thumma aqamtu fi makkata zamanan ta'allamtu fihi umural islami. Ya ce to bayan na musulunta, madadin in koma gida sai na ɗan zauna a garin Makka na wani lokaci, na ɗan ɗauki lokaci, ta'allamtu fihi umural islami. A nan ne na samu dama na liƙe a jikin manzan Allah, ina koyan al'amuran musulunci, tauhidi ne, ina jin hadisan manzan Allah, ina jin ayoyin alƙur'ani, ina jin tafsiri daga manzan Allah, ina koyan ibada, ina koyan musulunci, ina koyan shari'a ɗan wani lokaci. Ya ce wa hafiztu fihi ma tayassara li min alƙur'an, duk da shekaruna da dattijantaka haka na iya haddace abin da Allah ya kaddara zan haddace na alƙur'ani, na samu ɗan abin da na samu na koya. Walamma azamtu alal audati ila qaumi, to tunda baƙo ne, wata rana dole baƙo ya halinsa. Ya ce to bayan na koyi addini ɗan na wani lokaci, da na ainihin shirya na ƙuduri cewa zan koma gida inda nake jagoranci cikin jama'ata, to daga nan ƙultu sai na ce ya Rasulallah inni mru'un muta'un fi ashirati, ne mutum ne mai kafa cikin mutane na. Ka lura da wannan magana ta saboda Allah, wannan ya nuna ma ba a musulunci sai da ilimi. Ba yadda za a yi kai musulunci irin wanda manzan Allah ya karantar da jahilci, ba zai yiwu ba, dole sai da ilimi. Musulmi ya buɗe baki yana cewa ɗansa wai ka dage ka yi karatun boko, ka dage ka yi karatun boko. Musulunci wannan ba komi ba ne, ko a masallaci za ka koya. Yanzu yaron ka ɗan da ka haifa yana cewa musulunci ba komi ba ne. Mutum ya ce wa ɗansa wai musulunci ba komi ba ne, ko a masallaci ma ka koya. Ai ko a masallaci baka ga malamai ba ma ba a san a saurare su ma suna ta yi, ya nuna maka ba komi ba ne. Don haka wannan karatun shine za ka yi. Kaga wannan maganganu akwai barna a ciki, cewa musulunci ba komi ba ne, akwai abin da zai iya kai mutum zuwa ga kafirci da shirki zuwa wato ga ubangijinsa. Dole sai mun kiyaye musulunci shine komi, shine izza, shine daraja. Karatun boko da kake magana yayi, na'am, yayi ƙoƙari yayi ya kure shi ma, idan yana iyawa ma ya fi kowa, domin babu wanda muke so a ce musulmi ya tashi baya da wata sana'a ko baya da abin da ya karanta wanda zai amfani kansa da al'ummarsa. Wannan muna maraba da shi. Amma babu wani abu ko menene shi duk darajarsa wanda ya isa uba ya ce wa ɗansa da ya haifa cewa ka je ka yi shi, ka bar musuluncin nan, can gaba ka ji fa, can gaba za ka gama ana yi a masallaci kyauta, sai ka je ka koya ɗan abin da iya ɗan wanda kake so. To wannan ka gaba daidai ba ne. A taƙaice dai wannan gaba, Tufailu ya musulunta hannun manzon Allah, ya zauna ya yi karatu, ya gane musulunci kafin ya koma gida. Saƙon da yake ba mu shine ba za ka iya yin musuluncin ba dole sai kana da ilimin sanin musuluncin. Ba za ka iya yin daidai ba a musuluncin nan dole sai ka koye shi daga Alƙur'ani, sunna. Sannan bayan alkitabu wa sunna ya zama kana kan fahimtar magabatanka na ƙwarai, wanda abin da suka fahimta a ƙur'anin nan shi kake a kai, abin da suka fahimta a sunnan nan shi kake a kai. Ba wai kawai kai ne kake ɗauka ba kawai daga littafai ka karanta ka gane, kai ma ka fito ka ce ka iya musulunci. Idan aka yi haka za a samu hayaniya. Ai kaga wannan kai tsaye ke koyo daga manzon Allah, kuma ana masa bayani. So don haka ‘yan uwa, za mu je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ji yadda Tufailu ya koma gida da aikin da ya yi. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.